Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Uku ga labarinmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Musoma da sanar muku da cewa a yau ina ne wato ofishin ministan da ke kula da sha'anin ilimi na wannan kasa ta ta Nijar haɗin gwiwa da ofishin magajin da'ira ta biyar suka gudanar da wani zama kan mahimmancin saka harsukan mu na gida a cikin makarantun nan boko, musamman ma biyo bayan wato duba akan wannan mahimmancin da ke da harshen gida. Abokan aikin mu sun halarci wannan zaman taron kuma sun jo mana ƙarin bayani ta bakin magajin da'ira ta biyar, ga abin da yake cewa.
Albarkacin wannan taron don a zanzanta, a yi tunani, a yi nazari bisa harshoshin namu, yaran namu da muke da Allah ya bamu, arzikin da Allah ya bamu. Naka ya na wani, ya kamata ka riƙe naka. Wancan in ka same shi ƙari ne ka samu. Ba hana ba a koyi wa'ansu harshe, amma naka ka riƙe shi da kyau. To muna nan dan a yi nazari, a yi tunani yadda za a yi cikin lakunanmu a can lakwal yara a koya musu harshen nasu na gida. An fara da ja nan bayan ruwa, muna da lakwal 39 inda ake hulanci, ana larabci, ana zabarmanci. Amma so muke yanzu a ce ko ina ana yin shi, kowace lakwal tana yin shi, har ma zuwa wanda suke college, ba primaire kadai ba. Kuma kamar magabatanmu, kun gani ba jima ba da Son Excellence General Tchiani da ya yi muna, ya zanta muna cikin Hausa da Zabarmanci, shi ma ya haɗe shi. Ya kamata mu ba da ƙarfi wajen al'adunmu, ka a yadda su, a riƙe su da kyau. In ya so sai a nemi baiwa a ƙara, amma naka ka riƙe shi da kyau.
To yanzu kuma ga wata sanarwa da Alhaji Abubakar Bizo zai karanta muna dangance da wato dakaru na ƙasar Faransa da za su fice daga wannan kasa ta Nijar daga ranar gobe Talata.
Lalle hakikan daga ranar yau al'ummar Nijar kwanta da kwarkwata na iya zuba ruwa ga ƙasa su sha, saboda kokowar da suka yi yau tsawon watanni 2 ta neman korar sojojin Faransa daga ƙasar nan. To yau haƙar mu ta cimma ruwa, saboda idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu gobe Talata 10 ga wannan wata na Oktoba shekara ta 2023, sojojin Faransa za su toma tattara nasu ya nasu su bar ƙasar nan. Dangance da haka, a wannan sanarwa da aka fitar, aka yi kira na musamman ga al'ummar Nijar baki ɗaya da ke wannan gugurmaya da su kwantar da hankalinsu, su tsaya su natsu, su bar waɗannan sozawan Faransa su bar mu na ƙasar mu lamu lafiya. Kada a tsangwame su, kada a dura musu wani abu na tashin hankali ko kuma wata tsokana. A bar su kawai da sannu-sannu har su bar ƙasar nan baki ɗaya cikin kwanciyar hankali da fahimtar juna.
Daga nasu waje, ƙungiyar tanta fararen hula ta MCP a ranar jiya ne suka kasance a unguwar Kwartagi da ke nan babban birnin Yamai. Wannan kuma domin wayar da kan al'umma, musamman ma matasa, kan wato illar da ke da kwai zuwa ga shaye-shaye da kuma aikin ɓata gari. Abokan aiki musu halarci wannan taron, ga abin da suka ji ta bakin ɗaya daga cikin shugabannin wannan ƙungiya ta MCP.
Kwartagi, mun zo Kwartagi ba yadda muka gai tun baya. Aiki ne mun fara anguwa zuwa anguwa. Yanzu Kwartagi shine anguwa na tara. Mun zo mu wayar da mutanen kai su san tahiyar da muke ciki, tahiyar da soja suke ciki. Mutane su gane aikin soja daban, aikin loya daban, aiki ɗan kasa daban. Muna so mu wayar da mutane kai dan kowa ya san aikin shi. Muna so 'yan ƙasar Niger su tashi sai su kama juna, su koma ga aiki, tunda wanda bai aiki bai da incin kanshi. Soja su yi aikin nasu, mu 'yan kasa haka masu mu tashi mu kama juna, mu yi aiki, mu yadda kanmu cikin takaici.
Idan mun je a jihar Damagaram, inda daga nasu waje al'umma na garin Gagawa da ke cikin gundumar Gangaren na jihar Damagaram sun gudanar da wani zaman babban taro na gangami domin nuna goyon bayan su zuwa ga majalisar ceton kasa ta CNSP, yayin da su kuma suka yi fata alkhairi zuwa ga wannan kasa ta mu ta Nijar, musamman a wannan lokacin da ƙasar ke fuskantar barazana daga ƙungiyar CEDEAO. Abokan aiki mu na jihar Damagaram, musamman ma Hawa Ali da Lawali Usaini, sai kuma da karin bayani a cikin wannan rahoto.
A jiya Lahadin nan ne, 8 ga wannan watan na Oktoba na shekara ta 2023, al'ummar garin Gagawa da kewaye cikin commune rurale ta Gangara, departament na Tanout, suka fito da fifi domin kawo goyon bayansu zuwa ga Majalisar Ceton Ƙasa, musamman ma ta hanyar yin karatun Alkur'ani mai girma gami da addu'o'i na Allah ka kwanci hankali da lumana a wannan ƙasa tamu, kahin suke yin wani jerin gwano na goyon baya, kuma suka fitar da sanarwa kamar haka.
Mu da muka haɗu a ƙarƙashin wanga komitan, muna isar da saƙonmu, muna jan kunne ga CEDEAO, ga Horanshi, ga cewa ƙasa dai ta 'yan ƙasa ce, mulki kuma yana hannun 'yan ƙasa bisa ɗari. Muna kira ga CEDEAO da cewa ita wata ƙungiya ce ta yammacin Afirka, don haka abubuwan da take yi ba su da tushe. Muna tur da Allah wadde ga wanga matakai da suka ɗauka a gabaki ɗaya. Mu al'umma garin Gagawa da kewaye, muna goyon bayan Abdurrahman Tchiani 100% ga amsan mulki da ya yi. Ya cece mu, Allah ya ceci ƙasar mu ta Nijar, Allah ya taimaki sojojinmu, Allah Ubangiji ya kama mu, ya ba mu nasara a gabaki ɗaya a bisa kan duk wasu makiya da suke faman su ga bayan mu.
Mu bayyana muku da cewar daga nasu waje, magajin gari na Gangara Musa Sade da kuma mai gari na Gagawa Haruna Isufu duka sun kira ga al'umma na a ci gaba da wannan yin addu'o'i na Allah ya kawo kwanciyar hankali da damana mai albarka a wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar.
Idan mun je a jihar Agadez, inda daga nasu waje al'umma na gundumar Adarbissanat suka fito kwansu da kwalkwatan su, mazansu da mata, nuna goyon bayan su zuwa ga majalisar ceton kasa ta CNSP. Abokan aiki mu na jihar Agadez, musamman ma Ibrahim Sumaila, ya halarci wannan zaman taron, ga karin bayani da ya aiko mana a cikin wannan rahoto.
Lalle al'umma ta Aderbissinat ta fito da fifi, inda suka yi tahiya kamin su fitar da sanarwa a wurin wani taron gangami da ya cika makil da dan adam. Sanarwa ta kawo goyon baya a wajen majalisar koyi ta ceton ƙasa CNSP da shugaban ƙasa, shugaban CNSP Général de Brigade Abdourahamane Tiani da kuma gwamnatinsa. Risa Feltou, mataimakin shugaban haɗin gwiwa 'yan ƙasar Niger na ceton ƙasa UNDP.
Mun ka ce mu UNVP muna ma wannan gwamnatin da ya kama godiya bayan ya kwatanta mana yana kishin ƙasa. 'Yan gunduma Aderbissinat su tashi su zama tare a gane ma juna, a yi sauran gida, kowa ya tashi ya kawo nashi gudunmuwa. Wannan gwamnati ta jama'a ce, tunda tare da jama'a ake mulki. Kenan kowa da kowa ya tashi ya ba da hannu a yi sauran kasa, a yi aikin kasa, a yi na talakawa. Kuma waɗannan nasarun da suka kawo mana mulkin mallaka sun hita mana kasa, alhamdulillahi, za su harawa. To kenan goyon bayan wannan gwamnati na wannan iko ya tabbata, ya tashi a kama mishi sosai.
Mai masaukin baki, magashin garin Aderbissinat, ya ɗauki magana, shi ma ya ce haka.
Muna ma Allah godiya, babbar godiya da tara mu nan yau don mu gwada goyon bayanmu wa CNSP. Kuma ina ma mutane duka wanda suka zo nan suka bar ayyukansu, surtout mata, ina ta maha yau ba a bar mace ko guda ba cikin gari. Muna musu godiya, kuma haka ake so a gwada ana tare, ku riƙe hannu cikin hannu. Wannan lokaci sai ana tare. Wagga kokuwa ta muke ta yan Nijar duka. Nike tamaha muna tahiya haka, mu riƙe haka, babu abin da zai gagare mu.
Al'umma ta garin Adarbissanat lalle kan sun yi Allah wadde game da halayen kangi da ƙasar Faransa da ƙungiyar CEDEAO da ta UEMOA suka saka al'ummar ƙasar nan ta Nijar. Wato a ƙarshen taron da an kama addu'a ta neman wato daidaici da haɗin kan 'ya'yan ƙasar Nijar da kwanciyar hankali kamin su kai ziyara ta ban girma a wajen sarkin Adarbissanat, shugaba na Kelfurwan kenan.
Idan mun dawo a nan babban birnin Yamai, inda daga nasu waje gamayyar ƙungiyoyin na fararen hula na Besan Kande a ranar jiya ne suka gudanar da wani zaman taro na manema labarai tare da gudanar da wa'azi na addinin Islama. Ƙungiyar ta Besan Kande dai ta gudanar da wannan zaman taron ne a nan Eskadiri da ke nan babban birnin Yamai, inda al'umma ke gudanar da zaman na tashi mai kwaɗayi na tilasta ma dakarun ƙasar Faransa da su fike a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Be Sankande dai ta yi amfani da wannan dama domin gayyatar wato Alfa Ali, malamin nan da aka tsare wato musamman ma a cikin mulki na jamhuriya ta bakwai da aka hambarar, musamman ma akan waɗansu kalamai da ya bayyana. Kungiyar ta Besan Kande ta nuna farin cikin ta akan sakin da wato jami'an tsaro na wannan kasa ta mu suka yi ma wato Alfa Ali. Ga karin bayani ta bakin ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar Besan Kande.
Gaba gare ku nan ga maulanmu, shehu mu, Shehu Ali. In kuna tune, lokacin milki da huce ya yi addu'a yake Allah ya ba mu iko irin na Mali saboda na mutunci. Malami an ɗaure shi, yanzu alhamdulillahi ga malami gaba gare mu ya zaka shi wa'azi. Sako na biyu da muke so mika ma 'yan Niger, shekaran jiya Prime Minister mu Lamine Zeine ya yi jawabi biskan ayyukan da Macron ke so ya yi ma ƙasashen Afirka, musamman Niger. To dalilin shi yasa 'yan horon hula da ƙungiyoyin Besan Kande Afirka mun ka ɗauki alwashi daga yau in Allah yarda Brigade bai za mu yi renforcanta ko ina. Na uku, muna da kira ga 'yan horon hula. In ba ku mance ba, shekaran jiya assise abin ga gouverneur ya ce mutane su aje takardu saboda a yi assise. Ƙungiyar horon hula sun yi ƙungiya 2000 sun ka aje takardu su can gouvernorat. To son muke wanga lokaci da muke ƙungiyoyin nan duka, da talakawa da 'yan farin hula da 'yan syndicat, kowa shi zaka mu brigade bai sohe da marake kowane rond point da escadrille. Saboda mi? Saboda Yahudawa wannan su ba mu wuri. Kira na biyu shine lokacin da Turawa za su tahiya, muna roƙo ga 'yan Niger, in za su tahiya ku bar su tahi lahiya lau, bai kai sai fitine su. Déjà ba mu so mu gane su, so muke mu gurin su tai su ba mu wuri. Da kun gane su tare da ma'aikantan mu, to kawai mu yi addu'a, kawai mu ci alhamdulillahi, mu huta, Allah Allah zai raba mu da su.
Daga nasu waje, mabiya addinin Kirista na wannan ƙasa ta ta Nijar, musamman ma na nan babban birnin Yamai, yayin wata wato gamayyar ƙungiyar tasu da suka yi na majami'u daban-daban, musamman ma na Amen, da suka gudanar da wani zaman addu'a a nan majami'ar rayar da ke nan babban birnin Yamai, musamman a unguwar Bukoci, na roƙa Allah madaukakin sarki da ya kawo ma Nijar kwanciyar hankali mai ɗorewa, musamman ma a wannan lokacin da ƙasar ke fuskantar barazana daga ƙungiyar CEDEAO ko kuma ECOWAS tun bayan juyin mulki na ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Mabiya addinin Kirista sun yi amfani da wannan dama domin nuna goyon bayan su 100% zuwa ga wato gwamnatin shugaban majalisar keton kasa ta CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani, yayin da suka yi roƙon Allah madaukakin sarki da kuma yin kira zuwa ga al'umma na wannan kasa ta mu ta Nijar da su ba da amanna da haɗin kansu na ganin cewa an samu salama da aminci a cikin wannan kasa ta mu ta Nijar. Rabaran Sani Hassan darakta ne da ke kula da wato mabiya addinin Kirista a ofishin ministan cikin gida, ya yi wa abokan aikin mu ƙarin bayani kan mahimmancin wannan addu'ar.
Godiya ga Ubangiji da ya ba mu zarafi mu taru a nan domin yanayin da ƙasarmu Nijar take a ciki. Mu kawo namu gudunmuwa ta wurin roƙo ga Ubangiji. Ubangijinmu ya ce, ku roƙa gare ni, ku nema a wurina, ku ƙwanƙwasa ga ƙofata. Don haka muka zo mu ƙwanƙwasa ga ƙofar Ubangiji domin ya yi mana, ya shahi mana hawaye inda muke kuka. Yau mun san yanayin da Nijar ke ciki. Allah ya samu cikin wannan yanayi ba don ya manta da mu ba, amma don mu koyi wani abu, mu koyi tashi da kanmu. Allah shi kama mana. To muna godiya saboda zarafi da muka samu don yin haka. Mun gode muku kuma yanda kuka kasance a nan domin taya mu, ku ne bakinmu inda ba mu iya zuwa mu yi magana. Ubangiji ya bishe mu, muna godiya sosai.
Uwa, kada ka manta Ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai.
Sani Hassan kenan, yayin wani zaman taro na addu'a da suka yi a ranar jiya. Da kuma wannan ne muka zo ƙarshen labaran namu na yau.
Mun gode.